Kallo, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan ja ragamar shirin baki na wannan makon. Shirin baki, shirin fashin baki wanda yake zuwa muku a kowane mako, wanda muke gayyato masana daban-daban waɗanda suka kware ta fannoni daban-daban domin su ilmantar da mu, su faɗakar da mu, su faɗi mana ayyukan ci gaba wanda suke so su bunƙasa harkokin Najeriya da jihohinsu da ma ƙasa baki ɗaya. A wannan makon ni Shehu Abubakar zan ja ragamar shirin tare da abokin aiki na ta Tafawa Hamza Mayo. Alhaji Tafawa.
Alhaji Shehu.
Barka da kasancewa tare da A lafiya lau, alhamdulillah.
Tashi lafiya. Muna shirin fashin baki.
To, ina mana barka da kasancewa tare da masu kallon da sauraron.
Ina farin cikin kasancewa a shirin na wannan mako, insha Allah.
To, ka san a wannan karan tarkon mu ya kama kuciya.
Ƙwarai kuwa.
A kasan muna da babban bako wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama, yanzu haka muna tare da shi a wannan ɗaki namu na da muke watsa shirye-shiryen ko kuma da muke gabatar da wannan shiri na fashin baki. Wannan muhimmin bako shine tsohon kakakin zauren majalisar dokoki na jihar Katsina baki ɗaya. Ka san ko babban mutum ne.
A sosai sosai.
Kuma a yanzu haka shine dan majalisa mai wakiltar Kankiya, Ingawa da Kusada, wato a gwamnatin tarayya kenan.
To, a majalisar Masha Allah.
A majalisar wakilai ta ƙasa kenan. A kasan wannan dai a yau sai inda bakin mai gaba.
Kwarai kuwa. To kaga a ce ya yi kakakin majalisa, kuma a sani na dai ya jima yana wakiltan wannan mazaɓa ta majalisar tarayya daga jihar Katsina ta Kankiya, Ingawa da Kusada ɗin.
Haka ne.
Insha Allah.
Wato shine Honorable Abubakar Yahaya Kusada. Alhaji Honorable, duk na haɗa gaba ɗaya ne to duk. To bari in ji Alhaji Honorable ɗin baki
da. Sannan ku da ƙoƙari.
To, barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, ni ma na yi farin cikin ƙwarai da gaske da na kasance tare da ku a wannan safiya.
Alhamdulillah. To, kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu suke biye da mu yanzu haka, babban maudu'in mu na wannan makon shine ayyukan da ɗan majalisa zai gudanar domin ci gaban al'umma baki ɗaya. Shine babban maudu'in mu, kuma shine za mu tattauna a kan shi. Zan fara gudanar da tambaya ta ta farko, Alhaji Tafa. Ka san ni zan fara tambaya.
Baba, ai zaure naka. Na.
To, haka yake. Zan so babban bakon namu Honorable kai mana cikakken bayani. To da Allah, menene ayyukan dan majalisa wanda ya kamata a ce shine Allah ya dora ma kuma domin ya yi su ya taimaka ma ɗaukakin al'ummar da yake wakilta, musamman a gwamnatin tarayya da kake wakilta?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai min wannan tambaya, tambaya ce mai matuƙar muhimmanci wadda kuma duka 'yan Najeriya suna da buƙatar su ƙara ilmantuwa da menene aikin ɗan majalisa. To, mafi akasari zaka ga mu tsarin mulkinmu na ƙasar Najeriya ya ta'allaka harkokin gwamnati akan murhu guda uku ne: ɓangaren zartarwa, ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren shari'a. To zaka ga majority, mafi akasarin 'yan ƙasa sun fahimci, sun san aikin ɓangaren zartarwa kuma sun san aikin ɓangaren shari'a. Domin ɓangaren zartarwa, duk lokacin da ka zaɓi chairman na local government ko ka zaɓi gwamna ko ka zaɓi shugaban ƙasa, dama ka san abin da kake tsammanin zai je maka, kuma da wannan za ka yi mai hukunci idan lokaci ya yi. Haka kuma ɗan ɓangaren shari'a, tunda ba zaɓarsa ake ba, kundin tsarin mulki ya ba su dama suke tabbatar da cewa an yi adalci, an kiyaye doka, an yi kaza da sauransu. Kowa ya san wannan. In kana da korafi kawai ka san inda za ka nufa.
Kai tsaye.
Kai tsaye. To amma wannan ɓangaren namu na majalisa shine ake da ɗan rangwamen fahimta ga 'yan ƙasa na game da aikace-aikacen da muke yi. Domin za ka ga yanzu mafi akasarin mutane idan suka zaɓe ka a matsayin ɗan majalisa, abin da suke sa ran kai musu shine ka kai musu aikin hanya, kai musu ruwan sha, ka gina musu asibiti, ka kai su makaranta, ka biya kuɗin asibiti, ka biya kuɗin abin nan, abubuwa ga su nan waɗanda za a dinga ɗuɗɗura maka, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Waɗannan abubuwan sakandare ne, ko kuma ma in ce tertiary ne kan magana aiki da majalisa, ko kuma in ce kawai su wani abu ne wanda abin nan kamar kyautatawa ce. Amma firamare aikin ɗan majalisa, ma'ana aikin farko wanda doka ta amince ya yi, abubuwa ne ƙwara uku.
Kacal.
Kwacal. Kuma da zaran ya yi su wannan, to ya sauke nauyin da ke kan shi. In dai ya tsaya ya yi waɗannan aikacen yadda ya kamata ya yi su, to ya sauke nauyin da ke kan shi. Sannan kuma idan 'yan ƙasa ko kuma waɗanda suka zaɓe ka matsayin ka ɗan majalisa, ko kansila ne, ko ɗan majalisar jiha ne, ko ɗan majalisar tarayya ne, ko sanata ne, waɗannan mutanen guda huɗu hukuncin su iri ɗaya ne, aikin su kuma ƙwara uku ne wanda doka ta ce su yi.
Amma duk abin da za su yi koma baya waɗannan ayyukan guda uku, to zai zama kyautatawa ne da kuma yin wani abu wanda yake secondary ne, amma primary function ɗinsu guda uku ne. Waɗannan ayyukan, kamar yadda doka ta ce, shine na farko law making. Dama mu an yi zaɓe mu ne don mu yi doka.
Da oda.
Eh, ita doka, ita oda, kiyaye ta wannan yana hannun jami'an tsaro, amma mu mu yi dokai.
A yi doka.
Yawa, mu dai tsaya mu yi dokai kawai, amma kiyaye doka da oda wannan yana hannun jami'an tsaro.
Jami'an tsaro.
Yawa, yana hannun jami'an tsaro.
Wanda su ma dokar ce ta kafa su.
Su ma yawa, dokar ce ta kafa su.
To gaskiya
To wannan yin dokai shine primary function na dan majalisa.
Shine mataki na farko.
Shine mataki na farko.
Haka yake.
A majalisar local government, kansiloli da ake zaɓa ɗin nan su ne ake sa ran su yi doka wadda za ta shafi wannan karamar hukuma.
Da ake kira bylaws.
Bylaws. Good. Sannan a majalisar jiha kuma, 'yan majalisu su ne aka zaɓa don su yi doka da za ta shafi wannan jihai gaba ɗaya. Sannan kuma a majalisar ƙasa muna da bicameral ne mu a nan Najeriya. Muna da majalisar abin nan wakilai, muna da majalisar dattawa. To dukkan su function ɗinsu ɗaya ne, su dai doka. To idan sun yi wannan dokai, shine primary function ɗinsu, wanda ya kamata kowane ɗan ƙasa ya san cewa in na zaɓuwa ne yana iya yin dokar da ake so a yi. Wannan shine abin da matakin farko da ya kamata mutum su ɗora. So saboda haka aikin ɗan majalisa na farko shine ya yi doka a ƙasa. Na biyu shine ka yi abin da ake ce ma oversight, ma'ana ka sanya ido kan yadda ita ɓangaren zartarwa ɗin take gudanar da ayyukanta, domin kai ka zama kamar wani ɗan sanda ne. Ga wasu mutane nan an ba su dama su je su aiwatar da wani aiki, sai ka je ka sanya ido kamar supervisor ne, ka sanya ido ka ga yaya suke gudanar da wannan aikin, kuma shin aikin nan yana amfana 'yan ƙasa. Misali, duk lokacin da shekara ta zo ƙarshe, ɓangaren zartarwa, ko na jiha ne ko na local government ko na ƙasa, zai gabatar da kasafin kuɗi gaban majalisa. 'Yan majalisa za su anshi wannan kasafin kuɗin, za su diba, kuma ƙarshe za su sake mayan ma ɓangaren zartarwa su ce an yadda a ta aje a yi. To ya za a kashe waɗannan kuɗaɗen daga farkon shekara zuwa ƙarshen ta? Shine bin diddikin yadda za a yi da sanya ido kan yadda za a yi wannan aikace-aikacen, da yadda za a kashe waɗannan kuɗaɗen, da yadda za a yi duk waɗannan, shine ake cewa oversight. Dole ka ga kowane lokaci dan majalisa ya fita ya je wancan ma'aikata, ya fita ya je wancan duba aikin wancan hanya, ya fita ya je duba wancan ruwan sha da ake ba da, ya fita ya je duba aikin dam, ya fita ya je ga sunan tarurruka da yawa. Su ne oversight functions ɗin da zai dinga gabatarwa domin ya tabbatar da cewa ɓangaren zartarwa yana yin abin da ya kamata kuma abin yana amfana 'yan ƙasa. Na uku shine representation, ma'ana Wakilci.
Wakilci.
Kai al'umma ta kalla da nagartaka ta ce kai za ka yi magana da yawunmu, walau a matakin ƙaramar hukuma ko jiha ko na tarayya. Saboda haka kai ne wakilinsu, kai ne idansu, kai ne bakinsu, kai ne komi nasu, saboda ba zai yi kowa ya tafi majalisar ƙasa ya zo ya zama ɗan majalisa ba. To saboda haka al'umman nan da ta tattara ta zaɓe ka, to ta turo ka wakilci. Wannan wakilcin shine abu na uku da aka turo ka kai. Ya za ka yi shi? Shine ka yi magana da yawunsu a inda ake da buƙata a yi magana, ka nema musu haƙƙinsu bakin gwargwadon inda haƙƙinsu yake. Duk wani abin da za a ce an raba na tattalin arzikin ƙasa wanda ko ina ya kamata ya samu, to kai ma al'umma ya kamata samu. To wannan tsayawa kai da fata ɗin da shige da ficen da za a yi da sauransu shine wakilcin. Domin ka tura wakili, kai ka tafi kai baccinka, kana tabbacin cewa zai yi abin da koda kana nan shi za ka yi. To wannan kai tsaye. So waɗannan kaga abubuwa guda uku su ne ya kamata mutane su sani cewa in sun zaɓi ɗan majalisa ko sanata ko ɗan majalisar jiha ko kansila, su ne abubuwa guda uku da suka zaɓe shi ya yi. Kuma idan za su yi mai hukunci in tenuwa ta taho ƙarshe, to su yi mai hukunci akan waɗannan abubuwan guda uku, su auna shi su gani shin ya yi abin da ya kamata a waɗannan ɓangarorin guda uku. Saɓanin wannan, duk abin da fa zai zo ya yi, to wannan ya zama ɓangare ne na kyautatawa da kuma kudatanya ta yau da kullum da kyautata mu'amala tsakanin shi da 'yan mazaɓar shi.
To honorable, shin me ya kawo rashin fahimtar ayyukan 'yan majalisar ne misali ga 'yan ƙasa?
To ni na kasa gane ina aka samu matsalar wannan rashin fahimta, because tsakani da Allah zaka ga kamar da nace tun farko, kowane ɓangare an fahimce shi, amma dai aikin ɗan majalisar ɗin nan yana da buƙatar lallai a ƙara sa mashi fahimta sosai, domin idan an fahimci aikin ɗan majalisa a Najeriya, to akwai abubuwa da yawa da ba za ka ma tsammanin cewa ɗan majalisa zai yi su ba, balle ma in bai yi ba ka kama shi da laifi. To yadda aka yi aka haihu a ragaya shine ya kamata duka da mu da ku mu samu bakin zara.
Idan an yi la'akari da ayyukan 'yan majalisa bisa tsarin mulkin ƙasa, shin akwai yanayi na gudanarwa ko kuwa kamar misali yanayin gudanar da ayyukan ku, an ba ku kamar bature abin da bature ke enable environment ku aiwatar da ayyukan ku, akwai wannan yanayin?
Gaskiyar magana an ba da, domin kundin tsarin mulki ne ya rarraba ya ba kowa, kuma doka ɗin nan ta kawo yadda kowa zai operating a cikin Harkar ƙasa ɗin nan. To saboda haka a majalisar ƙasa, kamar ni yanzu inda nake, ba na tsammanin akwai wani abu, wani shinge da ake sanyawa wajen hana 'yan majalisu su gudanar da aikinsu. Idan ka kalli yadda muke operating, kamar wani independent body ne, ya raba harkar mu kwata-kwata tsakaninmu da ɓangaren zartawa da ɓangaren shari'a. A gidan da muke a nan akwai shugabanci, akwai 'yan majalisun nan, akwai shugabannin kwamitoci da suke sanya ma dukka wata hukuma ta gwamnatin tarayya ido kan yadda za ta gabatar da aikinta. Kuma babu wani wanda zai hana ka ka gudanar da wannan aikin, ma dama aikin da za ka gudanar din bai saba ma shari'a ba. So kaga sai in ce eh, akwai, muna da enable environment wanda yake ba da dama mai operating within da yadda doka ta tanada. So ina ganin babu gaskiya wani shamaki ko kuma wata matsala akan wannan.
Honorable, mu kalli bayanan da kai mana na cewa ayyukan 'yan majalisa wanda aka zaɓe su na dindindin wanda ya kamata a ce sun yi ma al'umma guda uku ne. A kuma wannan tabbas su ne ayyukan da ya kamata a ce an yi ma al'umma baki ɗaya. To mu kalli cewa ku ɗinnan da kuke ku ne shugabannin al'umma, sai aka ce gashi an tura ku wakilci, da aka tura ku wakilci sai kuka zama da dama suna 'yan al'umma suna zargin cewa kun zama 'yan amshin shata. Maimako ku tabbatar da waɗannan abubuwan da aka ce ku yi, sai ya kasance a'a, kun raɓe da guzuma kun harbi karsana. Wato ku dai kuna bin shugabanni wanda suke da mulki a hannunsu, maimako a ku da aka ba sanda wacce za ku karkaɗo su ku ɗora su akan hanya, sai kuka bar su kara zubi. Shin me gaske wannan zargi da ake muku?
To, ka san yanayin yadda mutane suke kallo aikin ya gwargwadon yadda suke fahimtar shi. Idan ka fahimci yadda ake operating a majalisa, ka ga yadda 'yan majalisu ya kamata su yi aiki, kuma kana bin diddigin yadda suke aikin, to ba za ka yi kai tsaye ka ce mutane ko kuma 'yan majalisu sun zama 'yan anshin shata ba. Domin duk lokacin da aka ce yau gashi 'yan majalisu sun tashi tsaye akan yin wani aiki, to za ka ga akan yi wannan aikin ne babu sani babu sabo, don ganin cewa lallai an yi abin da ya kamata. Amma ka gane cewa ƙasar nan muna da dokoki. Wani lokaci mu 'yan majalisu ba mu ne ke da alhakin imposing ko kuma tabbatar da cewa dole sai doka ta aikinta ba. A'a, mu namu mu yi doka ne. Bangaren da ke sa ido ya tabbatar da cewa doka ta aikinta, to nan ne kila ake samun rauni. Domin zaka ga cewa 'yan majalisu sun tahi sun je an yi, misali a ce ga wani abu yana faruwa, to 'yan majalisu an yi kwamiti, an tafi an je an zaunar da waɗannan mutanen, an yi bincike, an yi kaza, an da sauransu, an ba da recommendation na cewa ga abin da ake so a je a yi domin a gyara wannan matsalai. Waye zai aiwatar da wannan? Bangaren doka ko kuma waɗanda suke imposing ɗin doka. So kaga kenan ya kamata 'yan ƙasa su riƙa bambancewa menene limitation, ina ne inda aikin ɗan majalisa idan ya fara inda ke karewa, sannan kuma daidai inda ya tsaya wane ne ke da alhakin kuma ya dasa ya tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata a yi.
A taƙaice dai akwai buƙatan faɗakarwa.
Akwai buƙatar faɗakarwa domin kasancewa a'a, wani da kake ganin ya kamata ya kaza, eh, idan yayi akwai inda doka ta ce ya tsaya, kuma ba zai crossing wannan threshold din ba. Dole in ya je bakin nan gurin doka ta ce ya tsaya nan gurin. To akwai kuma wani wanda ke da alhakin shi kuma daga nan inda ake shi kuma ya dora Dan a tabbatar da cewa abin da ya kamata a yi din an yi kuma ya amfani al'ummar ƙasa.
Zai dora.
To Honorable Abubakar, abinda nake so kai mana ƙarin haske akan shi. Mu kalli cewa kuna da ayyukan da ake bada na mazaɓu, wanda na tabbatar da cewa 'yan majalisu suna yi, wanda kai ma na tabbatar da kayi irin waɗannan ayyuka. Shin kafin ka gudanar da irin waɗannan ayyuka na al'umma, shin kana jin ra'ayin al'umma ne ko a ra'ayin kankin kanka kawai kake buga ƙirji ka ce a yau bari in je in yi ma wacce unguwar borehole, wal ita kuma abin da take buƙata makaranta take buƙata? Ya kuke gudanar da ayyukan ku, duk da ka ce ga dai abin da doka ta da muku ku yi?
To su ayyuka na raya ƙasa da ake yi ma al'umma, ba a cewa kawai dan majalisa na bugun gaba ne je ce kawai nan gurin aje a gina masa borehole, nan aje a yi masa asibiti na a'a. Mafi akasarin ta yaya muka zo wakilcin shi ya kamata a kalla. Sai da ka tafi kai engaging mutane, ka zauna da su, ka roƙi alfarmarsu su zaɓe ka. A lokacin da kake ƙoƙarin ka jawo hankalin su zaɓe ka, suna gaya maka buƙatunsu. Mu nan gurin babban matsalar mu ita ce ruwan sha, sai mun yi kilomita 1 ko kilomita 2 kafin mu samu ruwa. Ko kuma mu nan matsalar mu shine yaran mu ga su nan zube amma babu makaranta. Ko kuma mu nan matsalar mu shine muna da makaranta, muna da ruwan sha, amma ba mu da islamiya. Saboda haka ba mu sanya za mu yi da rana. Irin wannan engagement da irin wannan campaign din kana yin shi lokaci bayan lokaci kafin ma a yi zaɓe. Saboda haka idan tun da ka tashi wakiltar al'umma, duk lokacin da ka je wajen mutane kuka yi magana da su kuma suka ga maka bukatunsu, akwai sakataren ka da ke documenting waɗannan abubuwan, wanda idan bayan an gama kaf Allah baka nasara, zaka zo ka kalli wannan kundin: unguwar Malam Bawa da muka zauna lokaci kaza an ce kaza, ga abin da suke buƙata, mun yi noting. Irin waɗannan bukatun su ne Ƙarshe idan aka zo kasafin kuɗi, inda aka baka ayyukanka na mazaɓu, to kaga waɗannan abubuwan za ka ɗauko ka gani cewa ok, harkar ruwan sha, borehole nawa muke buƙata? A yanzu ina da request na borehole guda 20, amma kila abin da aka bani bai wuce borehole guda biyar ba. Kaga nan gurin za ka amfani da borehole guda biyar, ka kalli ina ne suke da critical buƙata, sai ka sanya musu shi nan gurin. Kaga ba a cewa kawai da ka zo kai wannan abu, a dama buƙatar mutanen ce. Idan ka tafi yanzu wannan constituency ina, ko in ce mazaɓata, yanzu haka maganin da ake yi, abubuwan da aka taho, saboda kullum bayan sati 2 sai na shiga mazaɓata, kullum bayan sati 2 sai na shiga mazaɓata. Saboda haka kullum ganawa muke da mutane. Abin nan tsohon alkawari, Allah ya taimake mu mun cika, ko da ba mu cika 100% ba dai mun yi nisa. Sannan kuma ga sabbin bukatu ana ta kawowa. Kaga wannan engagement din da ake zuwa a yi duk bayan sati 2 ana ganawa da mutane, ai nan gurin babu radda zaka zauna da mutane ba su bujuro maka da bukatarsu ba. Kai kuma zaka shiga cikin mutanen, an je daurin aure can gurin, dama muna neman yan labai, dama muna son magana da kai, kaza kaza, menene? A'a, islamiyyar mu ce ta yi kaza, ta yi kaza, ko kuma ba mu da ita. Kaga nan gurin zaka document. Saboda haka duk project din da zaka ga dan majalisa yayi, akwai buƙatar mutane suna da buƙatar wannan abun, sannan aka tai aka je aka yi shi.
A honorable, kafin ba abokin aiki na dama ya yi maka wannan tambaya, zan so ka ɗan yi mana ƙarin bayani, tun da ka ce kusan dukkan na sati ɗaya ko sati 2 za ka je ka gana da mutanenka. A mu kalli cewa sau da dama mutanen mazaɓu suna kokawa, ko kuma mafi yawancin waɗanda ake wakilta suna kokawa, sai su ce a'a, waɗannan 'yan majalisun da muke tare da su, duk da dai ana ba su wani damar a ce za su gudanar da ayyuka na mazaɓunsu, amma sai su fake da gwamnoni yadda suke gudanar da aikinsu da kuma ciyamomi na ƙananan hukumominsu, su sai su shamike su zuwa su ƙi zuwa su iske waɗanda ya kamata su je su iske su gana da su domin su gaya musu bukatunsu. Me ainihin wannan gaskiyar zargin da ake yi?
To ai ba wanda aikin shi zai ɗauke ma wani aikin shi. Kowa doka ta ba shi dama kuma ta karanta mashi bakin gwargwadon abin da ya kamata yi. Eh, ai an sa akwai shugaban kasa, akwai ministoci, akwai gwamnoni, akwai 'yan majalisar jiha, akwai ciyamomi da sauransu, akwai sanatoci. Amma kuma wannan bai hana kuma dan majalisar shi ma na tarayya ko kuma sanata ko abin da shi ma ya tafi ya je ya gana da mutanen shi, domin hidimar ai gaba ɗaya al'umma ake mawa. So kaga kenan idan akwai wannan kamar sanadi ne dai kawai ake so a samu cewa duk da kuna yin abin da kuke yi, mu ma akwai abin da doka ta ce mu kuma dole mu tafi mu je mu yi shi. Wannan engagement din na mutane, zuwan chairman bai hana zuwan dan majalisar tarayya, zuwan dan majalisar jiha bai zuwa hana zuwan dan majalisar tarayya, zuwan sanata ko wani gwamna ko aikin shugaban kasa duk bai hana aikin ka kai ma da doka ta baka dama ka je ka yi. Kuma bai hana ka tafi ka je ka zauna da mutanenka, ka engaging ɗinsu, su gaya maka bukatunsu, kai kuma ka yi abin da kake iya wajen sauƙaƙa musu. Kila in wani hali ne ake cikin halin haula'i, ka yi abin da ya kamata ka yi. Za ka ga idan abu ya samu al'umma, dukkan mu duk waɗanda aka zaɓa ana ta rashin ana shiga cikin wannan al'ummai, kowa ya bakin gwargwado yana kai abin da yake ganin bashin ƙarfin shi na gudunmawa. So in wata hidima ce ta al'umma ma ta wadda ba ta jaje ba, za ka ga dukka dai bakin gwargwado kowa yana ƙoƙari ya shiga. So ina ganin gaskiya aikin wani bai hana wani ya gudanar da nashi aiki.
Bikin magaji.
A bai hana na magaji.
To, honorable, kayi batu na ainihin ginshiƙai ko kuwa muhimman ayyuka da 'yan majalisa ya kamata su gabatar, ciki har da yin dokoki. To, za mu iya sanin dokoki nawa kai a majalisa da ya shafi rayuwa ko kuwa alfanar da mazaɓinka kai tsaye?
Haka. To idan ka kalli kamar daga State Assembly inda na taho, akwai doka da yanzu haka mu a jihar Katsina tun da muka aiwatar da ita lokacin ta zama doka, kuma har yau ana amfani da ita. Misali, mu ce ba za a ɗaura ma wani mutum da wata mata aure ba har sai an yi gwaji an tabbatar da lafiyarsu. Wannan mun zartar da shi ya zama doka, kuma a jihar Katsina yanzu baka da wani ƙauye, baka da wani gari, baka da wani birni ko wani saƙo da za a aiwatar da wani ɗaurin aure ba tare da liman ko mai unguwa ya ga takarda ta gwaji daga asibiti na gwamnati ba cewa eh, an yadda waɗannan mutane suna da lafiya, kamar genotype, kamar sickle cell, kamar HIV AIDS. Waɗannan abubuwan guda uku mandatory ne, dole sai an yi su. So kaga wannan doka ce wadda tana amfanin al'umma, ta rage yawan haifar yara masu sikila, ta rage haɗa aure da akwai ciki wanda ma ba a sani ba sai bayan an je gidan aure sannan za a wannan, ta rage samar da yaɗa cuta ta AIDS a cikin mutane. Wani yana da ita, ka zo ka auri innocent yarinya daga gidan iyayenta ba tare da an yi gwaji ba, ka je ka yaɗa mata wannan cutar. So kaga wannan abun doka ce wadda majalisa lokacin mu muka yi ta kuma taimaki al'ummar jihar Katsina.
Idan ka dawo yanzu a nan matakin ƙasa, na samu a lokacin da nake nan na yi doka ko kuma na gabatar da ƙudurin doka a gaban majalisa, wadda har majalisa ta amince da ita, ta kafa makaranta ta School of abin nan, Health Sciences a garin a mazaɓata, wanda kuma har an tura Senate domin a gabatar da concurrence ga akan wannan dokai. To amma dai Allah cikin ikon shi ba a samu aka yi ba. Yanzu haka ina da dokoki kusan guda uku. Ɗaya daga cikinsu ita ce ta samar da yanayi na kamar misali yanzu a nan gurin inda muke public place ne nan gurin. To kamata a ce duk wanda ke aiki nan gurin ko ya zo bakunta nan gurin yana da ikon ya accessing din internet free, wanda gwamnati ya kamata ta bayar da wannan abu. So za ka ga research ɗinku da uploading ɗinku da downloading ɗinku da wane ne da sauransu, ba ku da buƙatar sai wani ya hidda kuɗin shi ya sai data. Gwamnati za ta bayar da wannan abu. Shi ya sanya muka ce a samar da free internet access a public places. Idan ka kalli makarantu, ɗalibai bayan kuɗin abinci da kuɗin registration da suke fama da shi, suna kuma biyan kuɗin data, wanda in ka tattara su zaka kuɗaɗe ne masu yawa.
Wato dai sauƙaƙa Tafiyar da tsari bisa zamani.
A sauƙaƙa al'amura. To wannan dokar tana nan, har an mata karatu na biyu yanzu a gaban majalisar ƙasa. Kuma idan Allah ya so da za a yi passing ɗinta. Idan aka yi passing ɗinta kuma, na tabbata ga Allah za ta amfani 'yan Najeriya, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi da yawa. Haka idan ka je asibitoci, zaka ga cewa akwai buƙatar amfani da data ɗin nan wajen yin abubuwa da yawa na asibiti. So idan akwai ta free, zaka ga ta sauƙaƙa abubuwa kuma ta rage cost of running na asibitocin da ake da su inda public places ne. So wannan yana daga cikin dokokin da muka gabatar. Kuma akwai doka da still na gabatar domin kafa kwaleji ta koyon aikin kiwon dabbobi ta ƙasa da muke so a yi ita ma a constituency ɗina. So akwai dokoki suna nan on the pipeline, ana ta pursuing ɗinsu insha Allah ta'ala.
To zan so mu dan koma baya kaɗan a honorable.
Na'am.
Mu duba cewa mu kalli kana da ka wakilta ƙananan hukumomi guda uku na jihar Katsina. A zan so ka yi ma masu kallon mu da sauraron mu ƙarin bayani, akalla doka ta baka dama ka zauna majalisa so nawa domin ka kare muradun ƙananan hukumomin ka da wanda kake wakilta da faɗin jihar Katsina baki ɗaya?
To idan ka kalli zaman majalisa, za ka ga a zauna kwana 5 su ne aikin majalisa, kwana 3 a cikin zauren majalisa, kwana 2 committee work, amma committee work din yana shiga cikin waɗannan kwanakin guda uku. To akalla ana buƙatar ɗan majalisa ka samu zama kashi 2 bisa 3 na adadin kwanakin da ake zama a majalisa.
Cikin biyar kai uku.
Akalla ana son yawa cikin biyar ka yi guda uku.
Kar ka kasa.
Kaka kasa. Akalla kashi 2 bisa 3 na adadin kwanakin da ake zama da su a shekara ya zamanto kana nan ake yin waɗannan abubuwa. To idan ka kalli ni, ban iya cewa na kasa kashi 4 ma bisa 5, domin in dai ba rashin lafiya ba, to kullum ina majalisa. Saboda idan ka gani na yi tafiya, to ita ma official tafiya ce, duk tana cikin aikin majalisa. Saboda da kana majalisa da baka majalisa, idan dai majalisa ta tura ka yin aiki, to duk dai kana cikin aikin majalisa. Saboda haka kusan kullum abin da ke hana ni zama majalisa sai dai idan rashin lafiya, wannan kuma ba ka da yadda za ka yi.
Bayan da za To yanzu mu kalle mu ga mu ka baro majalisa.
Yawa. Na'am.
To kan sai mu ga mu a filin ƙananan hukumomin da kake wakilta.
Kusa da inga.
So ta ina kake bi domin ya kasance cewa ka bi tafiyar da kuɗaɗen da aka ware domin gudanar da ayyukan mazaɓu, waɗanda wannan haƙƙin duk waɗanda kake wakilta ne, ta ya kake bi da su?
To yadda ake bi da waɗannan kuɗaɗe, na farko dai mutane ina son su fahimci kana ta magana kuɗaɗe, ba kuɗaɗen nan ba ni ake ba kuɗaɗen nan. Ni ba inda gwamnati take ba ni kuɗaɗen mazaɓu.
Wai misali Ne.
Yau ai su ma mutanen misali su gane cewa abin yadda yake. Ku dai yanzu yana cewa kuɗaɗe kuɗaɗe, ku ɗauka akwai kuɗaɗe hannuna, ba kuɗaɗe hannuna.
Aka ware don wannan mazaɓar.
Kuɗaɗen da aka ware don yin aiki.
Yawwa.
To yadda abin yake shine, idan aka zo kasafin kuɗi, kowane ɗan majalisa akwai abin da ake ce ma constituency project da ake magana, wanda kuma zonal intervention shine wannan constituency project ɗin. Kowace jiha kuɗaɗen da ake badawa don wannan aikin iri ɗaya ne. To saboda haka idan an bada waɗannan kuɗaɗen a kowace jiha, sai a raba su according to number na 'yan majalisun da ke wannan jiha. Misali, idan naira biliyan 1 ce ake ba kowace jiha, to kenan mu da muke 'yan majalisu 15 da sanatoci guda uku, za mu raba wannan biliyan 1 ɗin a matsayin mu 18.
Da 'yan majalisan abu da sanatoci da ku duka.
Eh, Duk allocation ɗin ɗaya ne.
Idan kuma Jiha ake ba.
Jiha ake ba. Yawwa, saboda haka da sanatoci da 'yan majalisar tarayya suna cikin wannan kasan na wannan jiha, da sunan jiha ake bada shi. Saboda haka idan ku biyar ne misali aka ce an bada miliyan 100, kaga kowa zai samu miliyan 200 biyu. Mazaɓar shi za a yi aiki na miliyan 200. Idan ku 15 ne fa, ko kuma idan ku 10 ne fa, kaga kowa miliyan 100 100 zai samu. Idan kuka kai ku 20, kaga kowa zai koma da miliyan 50 50 kenan.
Hamsin haka kasa ba.
A kasa haka ne ko? To shi sanya mutane za su ga aikace aikacen sun bambanta. Wani zai samu da yawa, wani zai samu kaɗan. Inda muke mu 18, abinda za mu samu ya fi inda suke su 20, amma kuma inda 20 za su samu kuma ya kasa da inda mutum biyar suke. Misali, 'yan majalisun Bayelsa, in ka lissafa su zaka ga da su da sanatocinsu ba su wuce su 10 ba.
Kwata-kwata.
Gaba ɗayansu. To kaga abin da za su samu idan aka raba misali miliyan 100, kaga kenan miliyan 200. To ni a inda na hito kaga zai kasa akan miliyan 200. To idan ka ce za ka auna aikin da zan yi da aikin da ɗan majalisar Bayelsa zai yi, sai ka ga nashi sun yi yawa. To kaga idan ba sanin wannan abu kai ba, sai ka ɗauka cewa a kamar ko ni na rage wani abu ne daga cikin abin da aka bani. Ba rage ne ba, haka lissafin yake.
Faɗakarwa dai
Faɗakarwa tana da muhimmanci, ya kamata mutane su san wannan. Haka kuma 'yan majalisun Kano da suka fi mu yawa, su kuma nasu zai kasa kan abin da za mu samu.
Haka yi.
An gane wannan ko? So saboda haka kila abin da zan yi sai kaga kuma wani dan majalisar Kano shi kuma ya kasa in dai akan wannan zonal intervention ne. Sannan akwai abin da shi shugaban kasa da ya zo wannan karan ya kirkiro na project intervention da ake yi, wanda zaka ga an ce ana ta hidi, ana ta hidi, yan kasa an ba mu biliyan 1, an ba yan majalisar tarayya biliyan 1, ba wanda ya ɗauko biliyan 1 ce ba na ga ta ka take ka a wannan.
To ya aka yi?
Abin da ake shine a cikin dai kasafin kuɗin sai a ce ka kawo ayyuka da suka kai adadin biliyan 1 da za a yi a mazaɓarka. To saboda haka, kamar da na ce maka, wannan constant engagement ɗin da ake yi da mutane muke iya sanin meye bukatunsu. Dama mun san kila ga wani gari can gurin ran an tahi kusan garuruwa biyar ne ko shidda a area gaba ɗaya ba su da wutar lantarki. Kaga ka samu dama da akwai kuɗi enough da yanzu za ka iya samu musu da wannan wutar lantarki, ko wata hanya, ko wata makaranta, ko wani abu makamancin wannan. Shine za ka yi nominating wannan aikin, ka ce to a nan gurin a Kankiya ko a Kusa da ko a Ingawa muna son a yi aikin hanya wuri kaza, nan gurin muna son a yi kawo wutar lantarki, nan gurin muna son a sai transformer, nan gurin muna son a yi kaza. Da waɗannan kuɗaɗen idan suka kai adadin biliyan 1, ka tsaya nan gurin.
To Honorable Abubakar Yahaya, zan so in ɗan dakatar da kai ana dan na ga ana ɗaga mana hannu. Za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Masha Allah.
Abokiyar rayuwa da za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa.
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
Faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya. Tun da ka bani sirrikan ka da kai nake yin ɗawainiya.
Barin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
Yan uwa ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta bullo muku domin inganta rayuwarku.
Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E Ku band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Barkanmu da dawowa, kuna tare da mu kai tsaye daga nan tashar NTA Hausa, inda muke tattaunawa kan ayyukan 'yan majalisu domin ci gaban al'umma tare da Honorable Abubakar Yahaya Kusada, dan majalisa mai wakiltar Kankiya, Ingawa da Kusada a majalisar wakilai ta ƙasa, tare da abokin aiki Shehu Abubakar Malami wanda ke jan ragamar mulkin, ma jan ragamar Shirin.
shirin. Ai, jan ragamar mulkin
Honorable ne.
Honorable.
Kwarai kuwa. To kafin koma gare ka, Bashe, bari mu mika wannan tambaya ga shi honorable.
Ya kamata mu fara bada lambobin da ya kamata mu kira don saboda wannan lokacin na masu kira.
Kwarai kuwa. Lallai za a iya amsawa domin kira a mika tambaya ga honorable. Za a iya samun mu akan 07077812914, wato 07077812914. Na sake maimaitawa, 07077812914. Watakila muryar ka tafi nawa
A'a, ai.
ƙoshi. Muryar Shehu dai da ka watakila.
To kamar yadda ya ambata, 07077812914. To akan wannan lambobin za a iya samu, kuma muna roƙo masu kallon mu da sauraron mu da Allah idan za ka kira mu, ka kira mu akan maudu'in da muke yi, kuma ka kauda a wayarka ta hannu daga akwatin talabijin ɗinka yadda za mu samu dama mu ji ka kamar yadda ya kamata. Kamar ma ga wani kira na ina ga mun fara samu ko. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Amin wa alaikum salam. Da muke magana?
Adamu ne kuke magana da shi.
To Adamu, barka da kasancewa. Me gudunmuwarka?
Eh, gudunmawa na tambayi dan majalisa ne.
To.
Kamar yadda muke ta jin cece kuce maganar wannan tsarin haraji ɗin nan. Menene matsayin majalisa game da wannan majalisar dan wakiltar Sokoto nan da ya fito da maganar cewa akwai bambanci da wanda su suka amince da kuma wanda shugaban?
To Adamu, abinda muke magana akan ayyukan dan majalisa, idan hali ya bamu za mu gayyato wanda ya kamata mai ruwa da tsaki wanda ya cancanta ya mana ƙarin bayani akan wannan, saboda majalisa tana da kwamitoci da dama, so akwai wanda aka ware domin ya yi wannan bayanin akan haka. Insha Allah in ka biyo mu za ka ga za mu gayyato shi. Muna godiya.
Ta shi kenan. Na gode.
To idan ba a manta ba, babban maudu'in da muke magana a kansa shine ayyukan ɗan majalisa, yadda zai kawo ci gaba ga al'ummarsa, musamman waɗanda yake wakilta na jihohin da suka fito. Wannan kuma ɗan majalisar da muke tare da shi shine Abubakar Yahaya Kusada, mai wakiltar ƙananan hukumomi guda uku na jihar Katsina da suka hada da Kankiya, Kusada da kuma Ingawa. Kamar za ka yi wata tambaya ko?
Kwarai kuwa. Kasan daga cikin
Kamar ko kira ne, ga wani kiran nan ma kamar abin ga. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina kwanan ku, ina gajiya?
Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya lau, ya aiki, ya program kuma?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Sunana Aminu Yahaya daga cikin garin Katsina.
Aminu Yahaya, barka da kasancewa tare da kai a wannan lokacin. Me ya gudunmuwarka?
Barka da masha Allah, ina babban bako barka da zuwa.
To ai babban bako na jin ka.
Jinjina nake so in yi ma babban bako wata doka da ya sadaukar da ita lokacin da yana
Yana speaker, yana kakakin majalisar jihar Katsina.
Cikin majalisa, lokacin da ya dokar cewa kada a sake a ɗaure sai an kawo takarda gwaji daga asibiti tsakanin ma'aurata guda biyu.
Muna sauraron ka.
Wannan doka ta mun samu.
To da Allah ko za ka sake kiran mu, don kaman wannan layin muna ga mun rasa shi ne. To.
Amma honorable, kamar shi wannan jinjina yake maka, Aminu Yahaya, wanda yake cewa yana godiya da irin gudunmuwar da ka bada, musamman lokacin da ka kawo wani kuduri na tabbatar da cewa sai an yi gwaji don kauce ma cutar na mai saurin karya garkuwar jiki.
To masha Allah, mu mun gode ƙwarai da suka fahimce mu.
To ga wani mun ƙara samu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin, da wa nake magana?
Barkan ku da safiya.
To barka da kasancewa tare da kai.
An tashi lafiya?
Lafiya lau. Kai magana kai tsaye saboda lokaci, akwai masu jira.
Kubu ne daga Damari, ƙaramar hukumar.
To wannan layin ma kamar mun rasa shi kenan. To ina kamar ko network din ne yake ba mu yake muke samu.
Ga wani dai, ga wani.
To bari mu ƙara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Da muke magana?
Kana magana da Aminu Yahaya, wanda ya gama yanzu bai gama ba aka samu network.
To haka ne, ina so muna sauraron ka, Aminu Yahaya.
To dokar da ya gudanar a garin Katsina ta ɓangaren auratayya. Muna godiya, muna alfahari, muna jina gare shi, saboda alhamdulillah an samu ta kaso cewa maganar yanzu a auratar da sikila ko kuma S duk gaskiya yanzu alhamdulillah babu wannan daga ciki. Muna godiya kuma muna ƙara mashi ƙarfin gwiwa, ya ƙara wasu dokokin.
To honorable yana jin ka, muna godiya da wannan yabo da kai da jinjina. So mun gode, Aminu Yahaya. Kamar ga wani akan layi nan gurin shi ma. Assalamu alaikum.
To shi ya sauka.
Eh, shi wannan layin ya sauka. So muna ganin kamar dai a Tafawa muna da tangarɗan a network nan da yake abun gaya, amma dai duk da haka dai za a ƙara haƙuri a ci gaba da kiran mu har wanda Allah zai bashi dama mu samu mu ɗauki wayar tashi. Assalamu alaikum.
Ya alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da muke magana?
Ɗan kai dai, barka da aiki.
Barka da ƙoƙari.
Tashi lafiya hidimomi.
Lafiya lau. Da muke magana, daga ina kake kira?
Jagoran Mura da Abubakar ya ku ita ce.
Eh, da wa muke magana?
Ina magana kuma Umar Nasir Boranya.
To Umar Nasir. Okay, to mun fahimta. Umar Nasir, barka da kasancewa. Me gudunmuwarka?
To tambaya ga Rabi Abubakar ya kusa da kamar yadda ya ce.
Umar Nasir, ko kaɗan sake kira mu, network ɗin ne kamar bai ba mu daman mu, amma dai shi ma kamar yana jinjina ne, kuma kamar daga mazaɓar ka yake ta garin Kusada, sunan shi Umar Nasir. Shi ma kamar jinjina yake so yayi akan in na fahimce shi, amma in ya sake samun dama muna buƙatar ya dawo ya idasa abin da yake so ya faɗa.
To honorable, ban sani ba, kaga a matsayin ku na wakilan jama'a, akwai dai duk da baya cikin maudu'in, amma dai akwai wanda ya jefo wannan magana ta maganar haraji ɗin. Na san dai ba a nan ba, a wurare da yawa da yadda kuke haɗuwa da 'yan mazaɓar ku da sauransu. Yaya lamarin yake ne ta ɓangaren ku a majalisa?
To kila in zan ɗan yi tsokaci kan abin da ya faɗa, da an ce bai cikin maudu'i, amma dai menene matsayin majalisa akan abin da Honorable Dasuki ya raisa a majalisa cewa akwai disparity a tsakanin abin da mu muka yi passing da kuma abin da yake faɗa? Matsayin majalisa a yanzu shine, yes, tun da ɗan majalisa ya gabatar da ƙorafin cewa ga wani abu da ya faru, to babu inda majalisa za ta yi illa ta kafa kwamiti ta bincika domin a tabbatar da abin da ya faɗa ɗin haka yake. Idan haka yake, to kuma shi kwamitin zai ba da resolution na ya za a yi a gyara wannan matsalai domin a koma daidai yadda ake. Idan ba haka yake ba kuma, shi kwamitin zai faɗa cewa a abin da ɗan majalisa ya faɗa ba haka yake ba. So matsayin majalisa shine yanzu akwai kwamiti yanzu da aka kafa da ake cewa ad hoc committee ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Betara, wanda zai dubi waɗannan abubuwan da shi Honorable Dasuki ya yi, kuma za a fito da bayanai insha Allah.
To mu dawo kan ginshiƙin ayyukan majalisa na yin dokoki. A duk wani ƙudurin doka da aka taho da shi, kafin ku aiwatar da shi a matsayin doka, akan ji ra'ayoyi masu ruwa da tsaki akan wannan. Ta yaya ake bi a ji wayannan ra'ayoyin? Ake gayyatan waɗanda abun ya shafa ne, ko ya kuke?
To ita doka idan za a yi ta a majalisa, idan ɗan majalisa ya gabatar da doka a gaban majalisa, na farko akwai kwamiti wanda yake kula da wannan, shine Rules and Business. Za ka je ka nuna mashi cewa eh, ga dokar da kake so a yi a ƙasa. Rules ɗin nan za su zauna a matsayinsu na kwamiti, dama standard kwamiti ne a majalisa. Zai diba ya gani, eh, wannan ta cancanta, ita cancanta, to shikenan. Sai a gabatar ma da kakakin majalisa cewa ga wane yana son ya gabatar da wannan doka. A ranar farko shine ake cewa first reading. Mai girma kakakin majalisa zai karanta ta cewa akwai doka na farko.
Za a mentioning ɗin dokai kuma a hidi cewa wane shine ya sponsoring ɗin wannan doka a gaban majalisa. To shikenan, za a ja baki a shiru, ba wanda zai ce komai. Idan aka yi wannan, kai kuma yanzu aikin ka ne ka tafi ka je ka haɗa clause by clause na dokokin da bayanai da wane ne, duk wani abin da kake tunanin zai shiga cikin doka yadda kake son ta kasance. Za ka tafi ka je kai wannan aikin da kai da lauyoyinka da masu taimaka maka da duk wani wanda kake tunanin yana da ruwa da zai iya taimaka maka a samar da wannan dokai. Idan aka yi wannan, shine za ka sake kawo ma wannan kwamitin na Rules and Business, ka ce to kana son a yi karatu na biyu ga wannan dokai, ka shirya? To yaya take? To gashi, to ga za a yi kaza, za a yi kaza, sashe na kaza, sashe na kaza, duk wani sashe da ke magana akan dokai wannan kundin zai hidi. To za a yi gazetting, to sai a gabatar. Idan wannan kwamitin ya gamsu, za a gabatar ma still da kakakin majalisa cewa to karo na biyu ana so a gabatar da wannan doka ga majalisa. To sannan kuma za a sata a cikin abin da ake cewa order paper ta wannan rana. Kakakin majalisa zai karanta cewa eh, karo na biyu yanzu ana gabatar da wannan. To nan guririn za a ba da dama kai ka yi yan majalisa bayani cewa ga dalilin da yasa kake so kai wannan dokar, gashi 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 gashi. Wanda yake da wani ra'ayi ko ya goyi bayan ka zai yi magana, wanda ma bai goyon bayan ka shi ma za a ba shi dama ya magana. Shine ake cewa public debate a wannan lokacin. So idan aka yi wannan karatu na biyu din, to shine za a tura ma kwamitin da ke kula da wannan sashen na wannan dokai. Misali, kamar yadda na ce yanzu a doka da muke so a samar da free internet access a public places, to karatu na biyu in an gama shi sai a tura ma kwamiti na communication. To wannan kwamitin shi kuma shi zai riƙe wannan dokai, sai ya gayyaci abin da ake ce ma public hearing. Idan ya haɗa wannan public hearing din, duk wani stakeholder wanda yake da alaƙa da samar da ko communication ko data ko wane ne ko duk abin da ake tunanin cewa yana kai public ma gaba ɗaya, wasu za a rubuta musu invitation specifically saboda abin ya shahe su. Sannan kuma za a yi ba da bayani a cikin national dailies kamar guda biyu, ɗaya ta kudu, ɗaya ta arewa, cewa duk wanda yake da wata magana kan wannan dokai to ya zo rana kaza ga watan kaza a daidai lokaci kaza a wuri kaza cikin majalisa, ya zo ya ba da nashi bayani, ko dai a rubuce ko kuma ya tashi tsaye ya yi bayani cikin wani committee room da za a wannan. Shine ake ce ma public hearing.
Wato sauraron
sauraron ra'ayoyin jama'a akan wannan abu. So zaka ga duk waɗanda suke stakeholder ne a wannan area za su zo da submission ɗinsu, za su turo da wakilansu ko kuma su zo da kansu su ce to su wannan dokar, wasu za su ce a zo nan dokar ba su ga amfaninta ba saboda ai kaza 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 kaza, za ta yi cin karo da kaza da irin waɗannan abubuwan. Wani zai ce a wannan ta dace saboda kaza da kaza, za ta ƙara inganta kaza. Nan gurin idan aka tattara ra'ayoyin mutane public hearing ɗin nan, wannan kwamitin zai je zauna sai ya tsaftace magana kaf, sai a duba a gani su waye suka rinjaya. Shin waɗanda suka soki dokar bisa manufa da tsari da kuma doka su suka rinjaya, ko waɗanda suka goyi bayan ta bisa manufa da tsari da abuna da bin doka suka rinjaya? Waɗanda suka rinjaya shine kwamiti zai ɗauka, shine matsayin ra'ayin shi, because public hearing aka ce. Sai kuma a kalli inda ta cin karo da wasu dokokin, shi ma a gyara. Inda bata cin karo da wata dokar ƙasa ba, fine. To idan kwamiti ya gamsu ya yadda, to shine sai ya maida ma wannan, sai a koma majalisa, sai a ce to an yi presentation na report kenan. To wannan presentation na report shine chairman na wannan kwamitin zai tashi gabatar da wannan rahoto, sai kuma a diba a gani clause by clause, ana bi, ana bi, ana bi, ana bi. Yan majalisu ana tambaye su, kun amince da clause kaza? Eh, an amince da clause kaza. Eh, an amince. Idan aka yi wannan, inda wani yake da korafi cewa a'a, wannan clause din shi yana ganin cewa kaza kaza, saboda za a ba da takaddun kafin wannan ranar, duk kowa zai samu kwafi na dokai ya tahi je nashi tunanin. So wanda duk yake da wani observation ko wata magana ko wata turjiya ko wani ki ko kuma wani support, duk zai noting. So wannan ranar ne za a zo a yi waɗannan abubuwan. In aka amince, abinda aka amince da shi a zartar da shi, wanda ba amince ba a goge shi. To idan an aminta, to shine za a ce an mata karatu na uku kuma an yi passing ɗinta. To ita majalisar tarayya ta gama nata, sai abin da ake cewa sai a tura ma majalisar dattawa for concurrence, saboda idan muka yi doka ba za ta zama doka ba sai Senate sun yi concurrence. Idan Senate suka yi doka ba za ta zama doka ba sai sun turo ma House of su ma sun yi concurrence. To idan aka tura ma ita Senate, su ma za su je su yi mata karatu na ɗaya, na biyu, dama concurrence ne aka kawo. Inda suke da wani observation ko wani abu da suke ganin cewa ya ci karo ko kuma a ƙara, za su yi ne. Idan sun yadda da version ɗin da muka kai masu 100%, fine, sai su passing ɗin shi ya zama doka. Inda suke da observation kuma, to shakku ko wani abu, to shine sai kuma a ce to sai a kafa committee na harmonization committee da 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar tarayya, sai a haɗu Sai a gani, to me ya sanya kuka ce kaza? A mu abin da ya sa muka ce kaza, mu kuma ga abin da muke gani, kuma sai a samu a harmonizing ra'ayin ya zo ɗaya. To nan gurin za a cire abin da ba a yarda da shi ba, a sanya abin da aka yarda da shi, sai a wuce. To kaga idan Senate suka yi concurring, ta zama doka, sun yi passing, sai transmitting to the president, a ga cewa ya za a yi, ita kuma ya sanya mata hannu. Shi ma can an tura mashi, dole zai consulting din ma'aikatar shari'a, Attorney General of the Federation, shi ma ya diba ya gani inda doka ba ta cin karo da wata doka ta ƙasa ba, kuma ta dace da 'yan Najeriya, kuma ta yi kaza, ta yi kaza. Su za su bashi wannan bayanan. Bisa gamsuwa da suka yi, bisa bayanan da suka bashi, shine zai rattaba mu doka hannu. Bisa abin da suka bashi na bayani cewa ga matsalar ta, ga matsalar ta, idan abin da zai gyaru ne, to za a dawo ma da majalisa wannan dokai, a ce ga observation ɗin da aka yi, a gyara. Idan abin da kawai ba wanda zai gyaru ba ne ba kuma, to shugaban kasa ga dama ya kisa ma doka hannu. Wannan duk kuma abin ɗin shi ne.
To honorable, me zai faru idan kuka tura ba a sa doka hannu ba, sa'annan kuma kun la'akari da duk da cewa duka majalisu sun ittifaki dokar na da amfani ga 'yan ƙasa, me zai faru?
madoka hannu
To idan har majalisun ƙasar gaba ɗaya sun haɗu akan ra'ayi guda ɗaya cewa wannan dokai tana da amfani ga 'yan ƙasa, kuma an bi ƙa'ida wajen aiwatar da ita, ta cika duk ƙa'idar da ta kamata, a tura mai girma shugaban ƙasa, ya yi consultation, ya yi abin da duk zai yi, amma bisa raɗin kanshi ko kuma wani dalilai nashi ya ƙi sanya ma doka hannu. To kaga zai hidi wa majalisa dalilin da ya sanya bai abin nan. Idan ya kawo aka ga dalilan shi masu ƙwari ne, fine, in an majalisa ta amince, shi kenan, za a bar doka. Idan kuma aka ga cewa a'a, wannan dalilan gaba ɗayansu babu inda suka zama ma genuine, ma'ana masu ƙwari waɗanda za su iya sanyawa a ce ba a yi wannan dokar ba, to majalisa tana da zaɓi ta yi amfani da abin da ake cewa veto power. Guzan wani lokaci kawai za ta iya taruwa ta samu but two third majority, sai a zartar da wannan doka kuma ita duka majalisu guda
Honorable, akwai wannan abin gadan duba da kaman lokaci da yake nema ya yi mana halin nasa. Zan so kai mana wasu ɗan ƙarin bayani akan da yake muna magana akan ayyukan 'yan majalisu. Mu ɗauki cewa akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta ko ba ku da shi, a minti 1 kafin in sake wata tambaya.
Eh, akwai ƙalubale. Ba wani aikin da za a ɗora wa mutum a ce bai fuskantar ƙalubale a kan shi. Ƙalubale wajen gabatar da dokoki ko kuma ayyukanmu na majalisa shine zaka ga yanayi da kuma under condition ɗin da muke gabatar da aikin. Mun fi so mu da al'ummar da muke zaɓa mu zama on the same page, ma'ana su fahimce mu, mu ma mu fahimce su. Inda mutane ba su fahimci abin da muke yi ba, to a bi hanyar da ya kamata a gabatar mana da wannan abun domin mu kuma mu ɗauki matakan gyara, mu gyara. So ni kullum shine nake kallon babban ƙalubalen da ke tsakaninmu da wajen gudanar da aikace-aikacen da muke na majalisa.
To idan masu kallon mu da sauraron mu suna tare da mu har yanzu, za mu sake ko za mu ƙara jaddada namban nan wacce ya kamata a kira mu akai. Nambar da ya kamata a kira mu akai shine 07077812914. Ita ce za a ƙara, ita ce za a ci gaba da kiran mu akan ta, duk da dai kila muna sa ran mu dan samu tangardar network ne, amma dai yanzu insha Allahu za a iya samun mu akai. Honorable, abinda nake so mu fahimta a matsayinka na ɗan jihar Katsina, tunda wannan abun muna yi ne domin al'ummar jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
Haka.
A matsayinka na ɗan jihar Katsina, za mu ga cewa jihar Katsina tana fama. Mun sami kira? To ya fita?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da muke magana?
Sunana Ali Abdulkarim.
Ali Abdulkarim daga ina?
Jigawa State.
Daga Dutsen jihar Jigawa.
Eh, me gudunmuwarka?
Na?
Menene gudunmuwarka?
To, contribution ina shine na ji shi honorable ya
Wannan network ɗin kamar yana ba mu matsala. Da Allah, Aliyu Abdulkarim, in ka samu hali ka sake kira mu domin ka faɗi abin da kake so ka isar da saƙo. Honorable, mu kalli cewa yanzu ga mu a birnin Katsina, ko kuma mu gamma cewa ga mu a wa'annan ƙananan hukumomi wanda kake wakilta guda uku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Sunana Hassan Saminu Kusada.
Hassan Saminu Kusada, me gudunmuwarka?
Ina ma girma Abubakar ya kusa da fatan alkhairi tare da ku ga baki da wannan gidan rediyo, kuma
Na kira ne kawai domin in yi muku fata alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske.
To, muna godiya, Hassan Saminu.
To, masha Allah. To,
Okay. Ka ji shi wannan godiya ce mana. To yanzu mu ɗauka mu kalli kan mu ga mu a birnin Katsina, ko kuma mu a cewa gani a Kankiya, Kusada, har da Ingawan ma baki ɗaya. Na tabbatar da cewa jihar Katsina an kasa ta kashi uku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dai kamar muna ɗan samun tangarɗa abin. Kamar yadda na ce maka, mu ga mu a wayannan ƙananan hukumomi guda uku wanda kake wakilta. Kuma jihar Katsina, idan ban manta ba, an kasa ta shiya guda uku ne: akwai shiyar Funtuwa, akwai shiyar Katsina, akwai kuma shiyar Daura. A shiyar Funtuwa an daɗe ana samun matsalar tsaro. An daɗe ana samun matsalar tsaro, ba tun yanzu ba. Haka shiyar Katsina ta ɓangaren Jibiya, a Dutsin-Ma da dai sauran waɗannan ƙananan hukumomin. Ko kuma kwana-kwanan nan wannan abin baƙo ne a gurinku a shiyar da kake ta Kusada Ingawa da sauransu. To a yanzu, duba da cewa an yi ta kawo koken cewa yadda za a samu dawwammamen zaman lafiya a wannan yankin, to kai ta ɓangaren ka yanzu a ƙananan hukumominka da sauran masu ruwa da tsaki akan harkar tsaro, tun da kai ma ya shafe ka, to ta ina kake farawa kuma ta ina kake kai bantanka?
To, gaskiya kamar yadda ka ce, mu harkar tsaro ta zo mana daga baya baya, bayan yan uwanmu da yawa sun sha wahala na wani ɓangarorin. Amma dai kusan yanzu halin da muke ciki, sai in ce maka an samu sauƙi ƙwarai da gaske. Saboda me? Saboda matakai da aka ɗauka na yin sulhu da waɗanda suke kai waɗannan hare-haren. Ba na tsammanin yanzu a cikin jihar Katsina ma akwai gurin da ake fama da wannan abin, saboda maganar gaskiya an riga an ɗauki matakai na yin sulhu kusan ko ina. So kusan ni daga ɓangare na dama abin ya fara, Allah ya sanya kafin ya girma da yawa sai wannan magana sulhu ta shigo. To kuma ba mu ƙasa a gwiwa ba, muka shiga aka yi wannan sulhun da mu da waɗannan mutane da suke tada ƙayar baya. To kuma yanzu dai halin da ake ciki, kusan hankalin mu kwance ke, babu inda ake fuskantar wata barazana ta kawo hari ko ɗaukar mutum ko wani kisa ko kwashe dabbobi ko wani abu makamancin wannan. Amma dai an sha wahala a baya, amma tsakanin da Allah yanzu kam ban da matsala da harkar tsaro. Yanzu maganar da ake ciki, duk abin da ya kamata a yi an yi na ɗaukar matakai na sulhu, sannan kuma gwamnati ta bi da ɗinke duk inda ake da wata ɓaraka ko wani abu wanda zai iya tada wannan ƙayar bayan bi iznillahi ta'ala.
To yanzu ka gamsu da yanayin yadda aka gudanar da sulhun, ko ko a'a akwai wani sabuwar dabara da kai a matsayin ka kasancewa kana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya wanda za a bi domin ganin cewa an kawar da abin a jihar Katsina da kuma jihohinmu maƙota da ma ƙasar baki ɗaya?
To, gaskiyar magana yanzu tun da dai idan muka ita yarjejeniya, ita sulhu, idan mun zauna ni da kai an yi magana, an ce kuma an mutunta waɗannan dokokin, kuma na ga cewa baka cross, baka karya doka ba, kaga dole ne in gamsu. So a halin da ake ciki yanzu mun gamsu. Abin da muke nema shine duk inda buƙatun waɗannan mutanen suke, gwamnati ta shiga ta yi la'akari da waɗannan buƙatun, a yi abin da ya kamata domin kar abin ya sake dawowa. Misali, mutane ne waɗanda aka ce suna da dabbobi, suna shayarwa, suna kaza da maganar kiwo da sauransu, a samar da wuraren da suke shan ruwa irin su dam dam ɗin nan, da makarantu da za su sanya 'ya'yansu, da abubuwan dai na more rayuwa waɗanda ake samarwa al'umma, su ma a ce an samar masu, saboda zaka ga duk inda aka yi sulhu suna ƙorafi akan waɗannan abubuwan. To idan gwamnati ta tashi tsaye ta samar da waɗannan abubuwan, to in Allah ya so yadda zaka ga zaman lafiya ya ɗore, kuma ba za a ƙara samun irin wannan tada ƙayar bayan ba. So kaga gwamnati ce ya kamata ta taka rawa ganin cewa an yi abu nan. Mu dama namu kamar is an advisory role ne, mu ba da shawara cewa gwamnati ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. Haƙƙin aiwatarwa dama akan gwamnati yake. Shi sanya kullum nake so mutane su riƙa fahimtar mu abin da ya kamata mu yi ko kuma abin da doka ta ɗora mana mu yi. Saboda haka idan dai har Allah ya taimake mu, gwamnati kamar yadda yanzu mai girma Malam Dikko Umar Radda ya tashi tsaye wajen ganin cewa wuraren da ake da irin waɗannan mutanen ana samun musu da madatsun ruwa waɗanda dabbobin suke amfani da su, sannan a samu musu da wuraren da za su yi ilimi, to in Allah ya so ya yarda za ka ga cewa wannan ƙayar bayan ba za ta ƙara tashi ba.
Insha Allah. To ga wani akan layi. Salamu alaikum, wa ke kira kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suna daga ina?
Sunana Umar Nasir Baranya.
Na'am.
Umar Nasir, kamar ya ƙara dawowa ne.
Eh.
Ina yi wa jagora Alhaji Abubakar Yahaya fata alkhairi.
Na'am.
Da kuma Fatan Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi inda ya fito lafiya.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma ina yi muku fatan alheri, Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo naku mai albarka.
Amin, amin, muna godiya, muna godiya. Masha Allah. To madalla.
To a gurguje, ga lokaci na ta Wace tambaya gare ka
To za mu ta dangantaka ne tsakaninka da da mazaɓarka, sai na ga kusan mutanen mazaɓar ma suna kira suna kuma fata alheri.
minti ɗaya
Wani mai ƙarin bayani za ka yi game da dangantaka da yake tsakaninka da su mutane daga wannan mazaɓa taka Kankiya, Ingawa da kuma Kusada?
To dangantaka
To wannan tambaya ita ce ta ƙarshe.
A za a sai zai ba su albishir, zai musu fatan alheri.
To dangantaka tsakanina da 'yan mazaɓata, ni a yadda nake kallonta dangantaka ce kyakkyawa, alaƙa ce mai matuƙar muhimmanci kuma wadda an daɗe ana tare tun daga 2015 da Allah ya sanya na fara zama ɗan majalisa a lokacin gama ɗita guda ɗaya, har zuwa lokacin da 'yan mazaɓai na constituency ɗin guda uku suka bani mandate ɗinsu a 2018 har ya zuwa yanzu. Gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa, muna da kyakkyawar fahimta, muna cuɗanya tare kamar yadda na faɗa. Kuma na san 'yan mazaɓata suna ji na kuma za su shaida cewa lokaci mafi tsawo da za a ce ba a gani a cikin wannan mazaɓar ba shine kila a ce sati 3. Amma duk bayan sati 2 zan shiga, za a yi suna, za a yi abin murna, za a yi abin jaje, za a yi kaza, duka dai ana ta faɗi tashi, kuma ana magana da juna, ana gabatar da ƙorafe-ƙorafe. Abin da muke iyawa muna yi, wanda ba mu iyawa kuma muna ga mutane.
Wani albishir za ka musu?
Albishir ɗin shine muna tabbatar musu da cewa wakilcin da suka ɗora mana, bi iznillahi ta'ala muna bakin ƙoƙarinmu, kuma muna godiya da irin uzurin da suke mana yau da kullum.
Masha Allah.
To Allah tafa, idan muna kallo za ka ga mai kula da wannan shiri yana ta ɗaga hannu, yana lokaci ya yi.
Yana ta ɗaga Ya yana mana yellow fever.
Yana yellow. To Allah tafa, za mu yi godiya ga waɗanda suka kira mu suka bayar da tasu gudunmuwar tare da babban bakon, wato Honorable Abubakar Yahaya Kusada, mai wakiltar ƙananan hukumomi guda uku na jihar Katsina, Kankiya, Ingawa da Kusada, da ya bamu lokacinsa. Idan Allah ya kaddara cewa hali ya ƙara bamu, za mu ƙara gayyato shi domin ya bamu gudunmuwa. A Honorable, muna godiya.
Ni ma na gode da wannan gaita.
To a madadin ni Shehu Abubakar da na ja ragama shirin tare da abokin aiki na Alartafa Hamza Mayu.
Godiya nake. Gaishe ku.
To haka nake cewa mu haɗa a wani makon idan Allah ya kai mu.